أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Yan uwa, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka ɗauko zantuka, lokaci mana halinsa, mun kuma dawowa, za mu ci gaba da maganganunmu da muka fara akan abin da danganci shi kadiya na Qur'ani din. Muke cewa su waɗannan akabariyun din, misali, su suna itiƙadi a cewa duk abin da ya zama misali zahirin aya ba hujja ba ne ga wanda ba ma'asumi. Ma'ana aya misalin aka ce maka waƙi musalla, kaga zahirinta tana umartanka da menene? Kaga tana so zahiri ne misali, zahirin aya kaga hujja ne a wajen malaman usul, zahirin aya hujja ne, amma su a gunsu zahirin aya ba hujja ba ne, ba hujja ba ne ga dukkanin mutum da ba masumi ba ne. Tana zama hujja ne ga wa? Ga ma'asumi kadai. Duk wanda ba ma'asumi ba, to zahirin aya a wajen akabariyun to ba hujja ba ne. Shine suke cewa bai halatta ga kowane irin mutum guda ɗaya, kowaye, har abada misali yayi istinbadi min ayati, ya ce idal ma'sum, sai ba wani mutum da zai istinbadi, ma'ana ka ɗauki aya ka yi tadabburi a ce ka gano cewar ga natijar da take nufi, to ba wanda yake ba wani bai halatta ga kowane irin mutum har abada face ma'asumi. In dai kai ba ma'asumi ba ne, to ba kai saka istinbadi ka gano ba. Misali yanzu kamar abubuwa, idan akwai wasu ayoyi yanzu misali da ga mafi yawa malamai suna ɗauko su suna muƙaranan su da wasu abubuwa da aka faɗa amma a yau suna faruwa, sai a ɗauko a ce ai daman Qur'ani yayi magana sa, sai a ce kaza da sauransu. To su irin waɗannan abubuwan misali babu wani mutum da zai iya istinbadi ya gano wani hukunci a cikin aya face ma'asumi. In kai ba ma'asumi ba ne, bai halatta ka iya gano istinbadi a cikin aya. Kuma sannan misali bai halatta misali mutum ya fahimci alƙur'ani ga in dai kai ba ma'asumi ba ne, ba za ka fahimci Qur'ani ba. Ma'asumi ne kaɗai yake iya fahimtar Qur'ani. To ya za mu yi misali muna da Qur'ani a hannunmu, misali yanzu ba ma'asumi a tattare da mu, kuma ya mun fahimci Qur'ani din, tunda an ce iya ma'asumi ne yake iya fahimtar Qur'ani, kenan sai mu aje Qur'anan da suke Qur'anin da yake hannunmu, mu saurari sai mu in sahibul asar ya bayyana tukun, sannan za mu fahimci Qur'ani. Su waɗannan a'imma da suka zo tartilan, ma'ana ɗaya bayan ɗaya, kowanne ya yi bayani ga al'ummarsa ga kuma mutanen da suka rayu da su da ɗalibansu. Su waɗannan ɗalibai ɗin su suke zama jakadodi na waɗannan a'immomi ɗin, suke ma al'umma jawabi ga risalar da shugabannin addini, ma'ana a'imma na shari'a waɗanda suka bari. Dama annabi ya ce misali za a jagorori a bayansa guda 12. To kaga wannan ya wuce, wannan zai zo, wannan ya wuce, wannan zai zo. To kuma sannan akwai waɗanda suka yi karatu a ƙarƙashin su. To sai zama misali mun ce babu wanda zai fahimci komai sai wannan ma'asumi din. Idan ya zama misali ba wanda zai iya istinbadi ya gano wani hukunci sai ma'asumi, misali in ba ma'asumi ya za mu iya istinbadi mu gano haƙiƙanin al'amari? Maimakon su sanya Qur'ani ya zama shine zai zama za a yi ƙiyasin hadisai da shi, Qur'ani ya zama da shi ake ƙiyasin Qur'ani, ake fidda natija na hadisi. To a sai zama a hadisi ne ke ƙiyasin Qur'ani. Kaga akwai kuskure a wannan magana. Sai zama Qur'ani maimakon shine zai zama ƙiyasi ga hadisi, a'a sai hadisi ya zama ƙiyasi ga Qur'ani. Kuma bayan shine masdari na farko, ma'ana abin da ake jingina da shi, ake dogaro da shi, littafin da babu barna a gabansa ko ta baya, wanda babu shakka ga al'ummar musulmi akan wannan cewar babu kuskure a cikin Qur'ani. To a sai zama mun sanya Qur'ani ba shi yake iya ƙiyasi ga hadisi ba, a hadisi ne ke ƙiyasi ga Qur'ani. To kaga wannan akwai kuskure. Kamar wannan magana ne na Shahidul Mutahhari, ɗaya daga cikin malamai na Iran, kuma malami ne na ɓangaren falsafa da sauransu, yake wannan magana. Misali ka Qur'ani ya zama misali yana dogara ne da hadisi, ba hadisi ne ke dogara da ni ba, yana dogara hadisi ne ke ba a hadisi, Qur'ani ne ke dogara da hadisi. Kaga akwai kuskure a ciki. Wannan shine a taƙaice, za mu takaita haka. Wa salli ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.